Ya fara budewa da shi da malam da iyayenmu da suke sahun gaba, za su kowa zai ɗau plate za a sa masa abinci. Idan an gama kuma yan mu kuca kucan sai mu zo daga baya a zuwa mana insha Allah. Sannan kuma idan an ci abincin, idan kar santi ya mantar da ni ma, Rabiu kai ne uba a nan. Bisa ga jagorancin shugabanni, ina son ka mana addu'a ta musamman. Wannan shari'a da ake ciki na gwani na mulki da muke ganin kamar mana fashin shi, Allah ya tabbatar da yanke hukunci ya zamanto ya samu, domin samun shi Alkur'ani ne ya samu. Wannan shi ne gaskiya. Zan iya tuna kalma ɗaya, mun taɓa hira da shi a Refawa a 2005. Gwani ya zo ya ce ɗan Plateau shi yake zuwa na ɗaya a gasar Alkur'ani, shi yake zuwa na ɗaya, in ta ɓace zo na biyu. Yau ya kai ga mu muke zuwa ma ba a lissafi. Ya ce to idan hidima tana sa Alkur'ani ya ɗaukaka, ya ce wallahi in zan sai da rigata sai na ma Alkur'ani hidima. Wallahi billahi lazi shekarar da ta zago ɗan Plateau ne har Saudiya ya ɗauki na ɗaya. Ba zan manta ba, gwani yana iya ware naira miliyan 150 ya zuba musabaka Alkur'ani, har sai da ya ware wata extra ma. Akwai musabaka ta Alkur'ani wanda yake shirya bayan an yi ta ƙasa baki ɗaya, har ta kai ga yau ya kai ga gwani ko da za a yi musabakan nan, har tun yana kashe miliyan 150, wallahi bai daina ba, bai daina ba, har yau ya kai ga yana kashe miliyan 15, miliyan 20, duk da yanayin yadda muka tsinci rayuwa a kai. Ba kuma wai kuɗin ne babu ba, a hidima ce ta al'umma ta yawa.
Ƙwarai.
Hidima ce ta al'umma ta Wannan shi ne dalili.
yawa. Ba jin mai.
A cikin alkhairan gwani zan iya tuno wani guda ɗaya baya ga Alƙur'ani. Akwai wani dattijo da ya kira, mun gama program da shi, wani program da ake kira Gwarzo a rediyo. Mun gama program ɗin nan da shi 2007. Sai wani ya kira ni yana kuka, na ji murya kamar ta babban mutum, sai na saurare shi, sai ce wallahi 'yata ce ta gama makaranta za ta tafi law school, naira 930,000 ake nema. Mun daga gidanmu naira 700,000 aka ma gidan kuɗi, idan mun sayar ba mu da matsuguni, ba mu sayar da rami ba. Sai na ce to ni kuma me zan maka? Sai ce na ji kuna hira da wani bawan Allah da kowa ya bugo waya cewa ake zo ya karɓa, ko za ka iya mana hanya? Na ce malam, kuɗin nan yayi yawa. Sai ce ni dai kamar hanya ko wani abin ko cikon kuɗin gaban mu samu, idan mun sayar 700,000 ɗin mu samu 230,000 ɗin. Sai na ce to da za a yi, barin baka sata amsa, ka kira waya ta, kar ka kira wayar shiri dan ba za ka samu wayar shirin ba. Muna cikin shiri sai kira waya ta, sai ina ɗauka sai na sa hands-free, sai ya ce do gwani wallahi billahi lazi bai san wannan magana ba sai yanzu da nake faɗa. Wallahi billahi lazi bai san ta ba sai yanzu da nake faɗa. Sai ce waye ce ka kira waya ta? Sai dan na shirya masa. Sai gwani ya ce to ka san ko wannan? Sai ce menene? Sai ce kaji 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 kaji. Gwani ya ce nawa ne kuɗin? Sai ya ce naira 930,000. Sai tambayi yaron shi da yake kusa da shi a wajen wali, sai ce wali nawa kenan hard currency, a dala nawa kenan? Sai faɗa masa, ya ce ka zo ka karɓa. Wallahi billahi lazi ban fita gidan rediyo ba sai da aka bashi wannan kuɗin. Wannan alherin gwani ɗaya kenan. Da kuma kun ga abin da ya wata makauniya lokacin jinyar mahaifina, kusan kowa ya gani a social media. To ba gwani ba, uban gidana na yanzu, Sheikh Imam Abubakar Balagana.
Duk ɗaya ne ai, ai mai gidan.
Uban gidana na Sheikh Imam Abubakar Balagana, shi ban da kalmar da zan faɗa akan alkhairan shi.
yanzu, ci gaba da bayanin
Ban da kalmar da zan faɗa akan alkhairan shi. Ku yi haƙuri iyayena. Mun san malamai duk wanda yake tare da su mai ja musu baki ko zakka ka kawo cewa ake a shigar da ita gida. To mu kuma abin da zan faɗa ƙwaya ɗaya ne kawai. Yau alarammomin shi dukkan su motoci suke ja saboda alkhairin shi, banda abin da duniya ta sani. Wannan abu ne wanda duk wanda yake kusa da yawancin masu kuɗi ba sa mora, ba sa amfana, ko ba a musu gani ake an ba su tuwo a gidan. To shi kuma Sheikh Imam Abubakar Balagana a jikin mu ake fara gani kamun duniya ta san cewa eh, mutumin kirki ne shi. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya yawaita mana rayuwarsu kuma ya ƙara haɗa mana kansu wajen hidima wa Alƙur'ani. Allah ya saka alkhairi. Yanzu za su buɗe mana karɓar abinci. Iyayenmu idan kun karɓa daga baya sai kuma